To lalle ne a mu riƙa kwatanta irin abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan makaranta, domin dalilin saurare kenan.
Ya sai ina da tambaya.
Na'am.
Game da falalar lafila, yadda ma'aiki yake, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake lafila, ya kamata mu kuma a matsayin mu na musulmi ya kamata a ce mun yi muna koyi da shi wurin lafilfili?
Wannan tambaya taka tana da matuƙar muhimmanci, saboda a san arrawatibu sunani, sunnoni wanda suke ratibi, a sami arrawatibu sunani, sunnoni waɗanda suke ratibai. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sunnanta mana yin raka'a biyu kafin sallar azhar. A wani nassin hadisin, raka'a huɗu kafin sallar azhar. Bayan an sallaci azhar, raka'a biyu ko kuma raka'a huɗu. Kafin la'asar za a sallaci raka'a biyu ko kuma raka'a huɗu. Akwai maganar nafila ta bayan sallar la'asar, daga ita har zuwa ta faɗuwar rana. Malamai suna yin maganganu a kansa, amma mu duba da mazahaba ta Imam Maliku da muke kanta, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi, wanda yake gaya sahabinsa kan cewa idan ka sallaci sallar la'asar, ka takaita ga barin yin sallah har sai rana ta faɗi. Sai muka fahimci cewa to har sai in sallan magariba. Don haka ma a tsarin fiƙihu za ka ji an ce la salata ba'da salatul asar, ana nufin babu wata sallah da za ka yi ta nafila bayan ka sallaci la'asar sai ko sallan magariba. Amma idan mutum ya zo yana da wata fahimta saɓanin wannan, to babu faɗa, babu jayayya, yana da nasa dalilin, sai ka zuba masa ido ya gudanar da nasa dalilin da fahimtar, domin addinin Musulunci ta nan ya tako akan hanyar fahimta. A babu hurumin wani ikafirta wani ko itozarta wani ko kuma wani ce wani ɗan bida'a ne dalilin fahimta. Babu wannan hurumin. Abin da ka gane kana kansa, abin da wani ya gane yana kansa. Kawai fata dai abin da ake yi a daidaita a bisa koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kana da hujja. Sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan sallar magarba yana yin sallar raka'a biyu. Sannan kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam an fitar da wata magana wacce Abu Muhammad Zainul Alƙirawani ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce wa yustahabu ziyadatin nawafil ba'da salatul maghrib. An so mutum ya ƙara yawan nafilfilin da yake yi bayan ya yi sallar magariba. Shi ne aka ce ana son ta kai shida bayan sallar magariba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nafila raka'a biyu bayan sallar isha'i. Akwai wani nassi na hadisi na Annabi wanda ya cancanta a mutane mu ji shi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wanda bayan an yi sallar isha'i ya tashi ya yi raka'a huɗu na nafilfili halisan lillahi, dan Allah yi raka'a huɗu, ba kuma na shafa'i da wuturi ba, a'a, raka'a huɗu kawai na nafila, to za a rubuta masa tamkar ya gadar lailatul qadari. Saboda falala irin ta al'umma Annabi, ya kamata mutane mu kiyaye wannan. Allah Ubangiji ba mu ikon yi. Bayan sallar isha'i kai raka'a huɗu, bayan sallar isha'i kai raka'a huɗu, ba shafa'i da wuturi ba ne, nafila ce. Allah Ubangiji zai rubuta maka a wannan daren a tamkar kama gadar lailatul qadari. Duk bayan sallar isha'i in kai haka, haka za a rubuta maka a rayuwarka. Wannan falala ba ƙararriya ba ce. Sannan kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan ya yi wannan nafila ta bayan sallar isha'i, yana tashi a ƙarshen dare, ma'ana kamar ƙarfe 4 a zaman da muke ciki a yanzu. Idan lokaci ya canja, kamar ƙarfe 3. Idan ya tashi sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai yi alwala. Hadisai sun rarraba da dama, amma bari mu faɗa na Aisha. Sai da tana Aisha alaihi salam mai ɗakin Annabi take cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana yin raka'a 12 a dare ta nafila.
Wannan 12 sunansa shafa'i. Mu abin da muka ɗauka, da an ce shafa'i sai a ɗauka shafa'i wuturi kawai, iya abin da ake yi kenan. A'a, abin da ake nufi shafa'i biyu ne, daga biyun ya fara. Ka iya yin huɗu ka yi wuturi, ka iya yin shida ka yi wuturi, ka iya yin takwas ka yi wuturi. Annabi ya yi haka. Ka iya yin takwas ka yi wuturi, kaga tara kenan, an samu mara. Ka iya yin 10 ka yi wuturi ɗaya. Ka iya yin 12, shine nasin hadisin na Aisha. Ka iya yin 12 ka yi wuturi ƙwaya ɗaya a dare. Ala ayyi halin da kuma ka iya tsayewa daren kana yin nafulfulinka, ba hana ka akai ba. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce babu wata sujjada da bawa zai wa Allah wannan sujjada face sai ya zama mafi kusanci da Allah a wannan lokacin. Har yake umartar wani abokinsa kan cewa ya taimaka masa da yawan yin sujjada. Duba da irin wa'annan hadisai sai kaga kamar na fulfulin na daren ba su da iyaka, gwargwadon iyawarka. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: "Alaikum bima tudiquna", ina horon ku ku ɗauki abin da za ku iya. Kar ka ɗauki raka a 1000 duk dare, ba za ka iya ba. Ka ɗauki inda za ka iya, wanda zai iya zai yi abinsa. A wannan nafulfuli na Annabi na dare su ake kira tahajjudi. Yana yin raka'a guda biyu idan alfijir ya fito, ita ake kira raka'atan alfijiri. Da wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsayuwar darensa wajen sallar asubahi, rako'in da yake yi, da shafa'i da raka'atan alfijiri da yake yi, babu nafilfili masu girman su a cikin addinin Musulunci. Lalle kamar su zama wajibi mutum a rayuwarsa ya zama yana yin wuturi a rayuwarsa. Lalle kamar su zama wajibi mutum yana yin raka'atan alfijiri a rayuwarsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atan alfijiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta fi alherin duniya da abin da yake cikin ta. Kwaya biyu kawai in kai. Ba a taɓa samun wata nafila da Annabi yake yi a rayuwarsa wadda ya tsananta ake samun sa kullum yana yin ta irin raka'atan alfijir ba. Ba zai mana daɗi ba a ce duk lokacin da za a yi raka'atan alfijir kana bacci, ba za ka tashi ba sai alfijir ya keto, ba za ka samu nawafilin laili ba, ba za ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yaushe za ka samu garaɓasa? Farilla da Allah Ubangiji ya ɗora maka da farilla da Allah Ubangiji ya ɗora mana, ya ɗora mana ne mu zama wajibi mu sauƙi. Amma nafila ita ce ake neman daraja da ita a wajen Ubangiji. Ubangiji Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sallallahu.